Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayar amarya ta bayyana kalubalen ta jaruma Maryam Malika ta fuskanta kafin auren su ya kasance da Abdul M Sharif. Ummu Bilki tana sharban kuka ta bayyana irin kalubalen ta jaruma Maryam Malika ta fuskanta kafin a yi auren su. Ummu Bilki ta bayyana kala-kalan guzuri soma da suka ji daga bakunan mutane daban-daban, inda ta ce akwai waɗanda suka samu 'yan uwan ango suna zuga su cewa Abdul ya daina ɓata lokacinsa, Malika ba za ta aure shi ba. Wasu kuma cewa suka yi shi yake yaudaranta, ba aurenta zai yi ba. Tana kuka tana faɗin abubuwa da suka faru.
Me ya saka kike kuka? Na farin ciki ne ko kuwa?
Saboda mutane da yawa ba su yi tsamman za a yi auren nan ba. Kowa ce yake ba zai aure ta ba, yaudaran ta yake. Sai masu cewa ba za ta aure shi, yaudarar shi take. Wallahi ba taɓa munna aure a rayuwa na irin wannan. Allah ya bar su har abada, da sa mutuwa ne za ta raba su. Allah ya sa mutuwa ne ya ta raba Abdul Baby.
Haka zalika an ga amarya a ɗakinta kamar tana shirin kuka yayin da abokanta suna rarrashinta.
Stop crying. Stop crying. My friend, stop crying. Sorry. Amarya. Sorry, Amarya. Sorry, Amarya. Sorry, my friend. Sorry.
Burin jarumin Kannywood Abdulaziz Muhammad Sharif, wadda aka fi sani da Abdul M Sharif, da Maryam Muhammad wacce aka fi sani da Maryam Malika ya cika domin an ɗaura auren su. An ɗaura auren Abdul da sahibarsa ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1:15 bayan sallar Juma'a a masallacin Zangon Daura da ke anguwar Kaji a jihar Kaduna bisa sadaki 200,000. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.